Ba sai ka yi rigima ba Allah ke baka shugabanci. An gane ko? To Sayyidina Umar ya ce ban taɓa kwaɗayin son shugabanci ba in ba wannan rana ba. Ashe kenan yana iya yiwuwa akwai lokacin da zaka ji kana kwaɗayin son shugabanci, amma mi zai haifar da wannan kwaɗayin son shugabanci? Ka kama irin haka. Manzon Allah ya ce zan bayar da tuta gobe ga wanda yake son Allah yake son manzon Allah. To kaga duk ko mai kwaɗayi, duk mai hankali dole ya ce a ce shi na wanda Allah ya sanar ma mutane cewa wane yana son Allah yana son manzon Allah, kuma Allah da manzon Allah suna son shi. Ba ƙaramin matsayi ba ne ba wannan, wanda kowa ya kamata ya kwaɗayi wannan matsayi. To shi ne ce ban taɓa son shugabanci ba in ba wannan rana ba. Fatasawartu laha, wannan yasa sai ni sammako ne gaugawa don in ga na samu wannan shugabanci, ne sauri ni ta yi wurin. Raja'a an ud'a laha, don kwaɗayin a kira ni a ce taho a baka wannan tutar. Ba wai kwaɗayin a bashi tuta, a kwaɗayin a ce shi na wanda Allah da manzonsa suke son sa. Wai ka ko san girman a ce Allah da manzo ne suna son ka? Wallahi an ka samu wannan matsayi ka take. Allah ya soka, manzon Allah ya soka. Ya Allah ka so mu, Allah ka so mu, Allah ka yadda da mu. To shine sai yake cewa domin kwaɗayin a kira ni a bani wannan tutar in samu wancan dama. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Ali ibn Abi Talib. Allahu akbar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira Ali dan Abi Talib. Kaga Ali dan Abi Talib ya samu wannan matsayi. Wannan ba shi ya nuna sauran sahabban ba su samu wannan matsayi ba, amma dai kaga a nan tashi ta bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Ali dan Abi Talib, fa atahu iyaha, sai ya bashi wannan tutar. Yana bashi wannan tutar wa qala, sai ya ce imshi, tafi, wala taltafit, kada ka waiwayo, hatta yaftaha Allahu alaika, har sai Allah ya yi buɗi a gare ka wurin wannan yaƙin.
Allahu Akbar.
To bari ku ji wani abi na umarni da cikawa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ba Ali wannan tutar, ana cewa tafi kada ka waiwayo sai Allah ya buɗi ta hannunka. Sai na Ali kai sai ya kama hanya. Ya ɗan tafi kaɗan, shine fasara Aliyu shay'an, Aliyu ya ɗan tafi kaɗan, thumma waqafa, sai ya tsaya. Kun ji manzo Allah ta ya ce kada ka waiwayo sai Allah ya buɗe gare ko? Wallahi Aliyu bai waiwayo ba, da ya tsaya kuma yana da tambayar da yake so yayin manzon Allah, sai ya tsaya daga can inda yake fuskanta, walam yaltafit, bai waiwayo ba. Fasaraka, sai ya daga sautinsa ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, alama za uqatilun nas, akan me zan yaƙi mutane? Bai ji ya ce manzon Allah ina da tambaya ba, tunda can ho manzon Allah ce kada ka waiwayo har sai Allah ya budi gare ka. To yanzu in ya waiwayo shi yana jin ya saba umarnin manzon Allah, tunda manzon Allah ce kada ka waiwayo. To yanzu gashi ya tafi kuma sai ya ji akwai tambayar da yake so yayi. To in ya waiwayo kaga yayi ya saba wancan magana. To yana nan tsaye sai ya daga sautinsa ya ce manzon Allah akan me zan yaƙe su? Ka ji irin biyayyar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da ita ga manzon Allah. Haka ake so ka zan mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙawa. Idan manzon Allah ya ce ayi abu kaza kamar kaza, to ka yi shi yadda manzon Allah ya ce ayi. Kada ka sa wata iyawa ta ko wata ƙwarewa ta ka baka iya komi ba in dai ga yadda manzon Allah ya ce ayi. Yadda manzon Allah ya ce ai to haka na iyawa. Da ka sa wani gyara to kai yanzu baka iya komi ba. Ga manzon Allah ana waiwayenka sallallahu alaihi wasallam. To shine yanzu ha sai na Ali bai waiwayo ba, sai ya daga sautin sai ya ce manzon Allah alama za uqatilan nas, akan mi zan yaki mutane? Qala, sai manzon Allah ya ce qatalhum ko qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illallah, ka yaƙe su har sai sun shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah.
Ma'ana kenan akan me zai yaƙe su? Akan tauhidi. Ka yaƙe su, kada ka bar yaƙin su har sai sun shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma har sai sun shaida cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Fa idza fa'alu zalika, manzo Allah ya ce mai idan sun ka aikata haka, ma'ana sun yadda ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, sannan sun yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, to shikenan faqad mana'u minka dima'ahum, to ka sani wa jinin su ya haramta a gare ka. Wa amwalahum, sannan dukiyarsu ta haramta a gare ka, illa bi haqqiha, sai da haƙƙinta. Menene haƙƙinta? Sai wanda dukiya ta kai nisabin zakka, to yanzu sai ya ba da zakka. Amma ba a karɓar kuɗin. Kun san idan gwamnatin musulunci tana mulki, to ana ansa kuɗin jizya ga kafiran da ba su yi imani ba. Idan an yadda za su yi zama amana da musulmi, to za a kama ansa kuɗin jizya a hannunsu. To yanzu dukiyarsu ta haramta a gare ka illa bi haqqiha. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabinsu yana wurin Allah madaukakin sarki. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Mana yake cewa ƙarshen hadisin yana martani ga ɓarayin daji, 'yan kidnapping, an gane ko, masu sace mutane, masu zuwa suna adana mutane, suna cinikinsu kamar dabbobi. La haula wala quwwata illa billah. To waɗannan kaga yanzu maza da Sayyidina Ali da yake an ka ce ka take yaƙi mutanen, ba zuwa ɗaya kan mai uwa da wabi ba, sai ta manzo Allah in na tayi akan me zan yaƙe su. To shi yanzu dan ta'adda in ya shigo gari yana halbin mutane, akan me ya halbe su? Akan me ya halbe su? Sannan abin da zai baka mamaki, wai a ce jagororin da ake sa ran su tashi tsaye wurin ganin cewa sun kauda wannan ɓannar, wai sai ka same su da hannu dumu-dumu, wai su ma ke ɗaukar abin. Masu shiga kafafen watsa labarai da kafofin sada zumunta suna ganin abubuwan da ke faruwa. Akwai wasu manya-manya a ƙasar nan waɗanda su ne ake zargin ɗauke da sha'ani na ta'addanci. Ga bidiyo ne yana yawo, ga shi zaune tare da su, ga su zaune a cikin gidansa, ga tulin kuɗi ana ba su, ga mashina sabbi waɗanda ake ba su suna abun nan. Wai kuma a samu wasu malamai wai da sunan malanta, wai gaba da shi yasa nace muku 'yan siyasa suna haukata malamai wani lokaci. Kai kana malami, kana karantar da mutane kan addini gwargwaron abin da Allah ya sanar da kai, sai a ɗauko ka a ɓata maka tunani, a birkice ma lissahi, sai a ƙi barin ka gane ina an ka dosa. Wanda ake zargi da yana sa yana ɗauka nauyin 'yan ta'adda, wai kuma sai ya kira ka wai ka zama jagoran, wai a ce a daidaita tsakanin wa'ancan 'yan ta'addan da al'ummar gari. Shi wake ɗaukar nauyin, shi ke ƙara musu ƙarfi, wai amma kuma sai ya kara ka a matsayin malami, sai ya sa muruwarka da ƙimarka ta zube ga mutane. Ɗan ƙaramin yaro ya zo yana gaya malami magana da bata dace ba, alhalin malamin shi ya ja ma kansa. Kuma ana ɗaukar ɗan wata dauɗa ta duniya ana ba su. Allah ka shirya da mu, Allah ka gyara ɗabi'unmu, ka gyara halayenmu, Allah ka tabbatar da malamanmu akan tafarki madaidaici. Allah ka nuna musu kuskure ka ba su ikon kauce masa, Allah ka nuna musu daidai ka ba su ikon tabbatuwa a kansa. Jagororinmu Allah ka shirye muna da su, masu hannu a cikin wannan ta'addancin Allah ka yi muna maganin su, Allah ka shirye da su idan masu shirwa ne, in ba shirwa Allah ka yi muna maganin su. Allah ka sanya musu tsoron kansu da kansu, Allah ka sanya musu tsoron shimfiɗin baccinsu, Allah ka sanya musu tsoron matansu, Allah ka sanya musu tsoron numfashin da suke shaƙa ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.